Assalamu alaikum, barkanku da dawowa cikin shirin nan namu na Ku Buɗe Kunnuwanku kashi na 7. Muna cikin littafin nan ne mai suna Baƙin Aljani, wanda Maryam Alhassan ɗan iya ta rubuta, wacce kuka fi sani da Maryam Obam, wanda Hajiya Nafisa Mrs. Ɗan Malikin Kawo ta ɗaunoyinsa. Ni ce Anti Mimi mai gabatarwa. Kar ku manta ku danna subscribe tare da ƙararrawar sanarwa ta yadda za ku dinga samun abunmu daga zarar mun ɗaura akan lokaci. Idan mai sauraro ba, mun tsaya ne a wajen da Ashraf da wannan dattijon mutumin suke magana, inda Ashraf ya yi shiru ya rasa abin cewa. Can dattijon mutumin ya ce, "To ko za ku ɓalla kwaɗon?" Ashraf ya yi saurin kallon shi da murmushi a fuskar shi ya ce, "Ai ko wannan shawarar yayi." A nan muka tsaya, a yau za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Ashraf ya ce, "Amma bari in je in ɗauko momi na a yi komai a gabanta." Mutumin ya ce, "Hakan yayi, in ka dawo sai ka min sallama in fito." Ya ce to, ya figi mota tsaye gida ya nufa, yana zuwa ya fakin ya fito. Tun kafin ya ƙarasa falon yake jin ihun Hajiya tana faɗin, "Kausar, Kausar, Kausar." Da sauri ya ƙarasa yana buɗe ƙofa, ta ƙura mai ido da alamar tambaya, shi ma haka ta ɓangaren shi don yayi zaton ko Kausar ɗin ce ta zo. Ta kalle shi ta ce, "Ina Kausar ɗin?" Ya yi shiru ya kasa cewa komai don yadda ta ɗaura fuska. Ta daka mai tsawa, "Ba da kai nake ba, ina Kausar, ka faɗa min." Ta maso kusa da shi ta wanka mai mari tare da faɗin, "Kar ka ce min baka ganta ba." Ya ce, "Momi, ki yi haƙuri, insha Allah duk inda suke na tabbata suna lafiya. Yanzu na zo ne da mamu." Kafin ya ƙarasa sai ganin ta ya ta faɗi, duk ya rikice. Ya nufe ta da sauri yana faɗin, "Mommy, mommy, please wake up, mommy." Lokaci ɗaya ya ɗauke ta yi mota da ita asibiti ya kai ta. Suna zuwa aka emergency da ita. An ɗauki lokaci kafin ta farfaɗo. Tana tashi ta fara, "Kausar," cikin murya mai ƙarfi ta cika asibitin da kiran Kausar. Ashraf babu abin da yake sai kuka kamar ƙaramin yaro, yana tambayan kanshi shin wannan wani sabon al'amari ne ya same su. Momi ta koma kamar mai hauka. Ganin haka aka mata gwajin kwakwalwanta, amma babu matsala. Gashi an mata alluran bacci ta ƙi, kwananta 3 a asibiti duk ta fita hayyacinta. Ganin haka dakto ya kira Ashraf ya ce dole a kawo mata Kausar in dai ana son ceton rayuwarta, domin in dai ba a kawo ta ba gaskiya komai zai iya faruwa. Ashraf ya yi shiru can ya ce, "Doctor, wallahi duk yanda baka zato na duba Kausar amma ban ganta ba. Har gidan TV na ba da cigiya amma shiru." Doctor ya ce, "To yanzu ina ga Ashraf, ina ga zan baku sallama, in ya so zan dinga zuwa gida ina duba ta, nan ina ga kamar hakan zai fi." Ashraf ya ce, "Ni ma hakan na yi tunani, gwara mu koma gidan." A ranar suka koma gida ya ci gaba da neman Kausar da barista amma shiru, babu labarin su. Yanzu wajen shekara 1 kenan Hajiya bata ko magana, ta daina ihun da take kullum tana zaune shiru, hawaye na zuba a idonta. Ashraf duk ya rame yayi dan duhu, kullum cikin zarya yake shiru. Ga doctor ya ce mai Hajiya yawan tunanin da take yi ya taɓa zuciyarta, idan ba a yi wasa ba komai zai iya faruwa. Tashin hankali ba a magana wajen Ashraf. Wasa wasa abu har yayi shekara 2 shiru. In mutum ya ga Hajiya da wuya ya gane ta, domin gaba ɗaya ta fita hayyacinta. Ashraf ne zaune a falo yayi uban tagumi, sai ga family doctor ɗinsu ya shigo har ya matso kusa da shi bai sani ba. Sai da ya taɓa shi yayi firgit, ya ɗaga kai yana kallon doctor ya ce, "Doctor, kai ne?" Doctor ya murmushi ya ce, "Ni ne Ashraf." Bayan sun gaisa ya tambaye shi jikin Hajiya, ya ce, "Da sauƙi doctor." Ya ce, "Ashraf, ka san wani abu kuwa?" Ashraf ya ce, "A'a doctor, sai ka faɗa." Doctor ya ce, "A gaskiya ciwon Hajiya yana ɗaure min kai. Ka san kwanaki na ce ma zuciyanta yawan tunanin da take yi zai haifar mata da matsala, amma yanzu komai nata normal. Ashraf, sorry to say, anya Hajiya ba matsalan jinni ba ne? Dan yawanci irin abubuwan da take hakan wata 'yar uwata ta yi, muka yi ta magani sai daga baya aka gane. Ita nata matsalar ma na 'yar uwata da suka ga an fara zargin kamar jinni ne sai lokaci ɗaya ta warke, amma daga an mata abu sai fushi. Haka suka hana ta yin sallah, ba ta son yin sallah. Daga ƙarshe bayan an gano daga ka ba da shawara a nema mata magani wajen wance kaza sai su kashe mutum. Kai mun ji jiki fa, amma yanzu komai ya wuce." Ashraf ya yi sauri ya tashi ya ce, "Tabbas sai yanzu na tuna." Ya ɗauki waya ya kira malamin da ya taɓa yi ma Kausar ruƙiya. Bugu ɗaya ya ɗauka ya mai bayanin halin da ake ciki, sannan ya ce mai ya taimaka ya zo yanzu. Malam ya yi dariya ce shikenan, dan ya gane matsalar. Suka yi sallama akan gashi nan zuwa. Ya kalli doctor ya ce, "Gaskiya na gode, wallahi da ban yi wannan tunanin ba." Kafin ya ƙarasa dukansu suka tashi cikin tsoro suka miƙe tsaye. Kausar suka gani cikin wani irin halitta, fuskanta a ɗaure, ta tsaya tana kallon su.
Ta fara magana cikin wani murya, "Ka yi kuskure Ashraf, duk da kai ban taɓa ka ba, amma yanzu zan nuna ma kuskuren ka." Ta fara matsuwa kusa da su. Doctor dai su man tsaye yayi don ya tsorata. Ganin ta kusa zuwa gab da su, Ashraf yayi sauri yayi baya. Ta sa hannu ta janyo shi ta shaƙe mai wuya, idon shi ya kaɗa yayi ja don azaba, yana faɗin, "Kausar, ki sake ni." Tun yana magana har ya kasa, doctor ya hango mofa, yayi saurin zuwa ya ɗauka, ya zo ya buga mu Kausar. Ta waiga ta saki Ashraf ta cafko doctor, shi ma ta yi wurgi da shi ya faɗi ƙasa sumamme. Ta ƙara rufan Ashraf ya fara jan jiki. Ta ɗaga hannu sai ga wani abu kamar wuƙa a hannunta, ta nufe shi har ta cin mai. To masu sauraron mu, za mu dakata sai gobe idan Allah ya kai mu za mu ji yadda wannan abin za ta kaya. Ga dai Kausar nan dai ta bayyana, kuma ga hannunta nan ɗauke da wuƙa ta nufa Ashraf da shi. Za mu ji yadda za ta kasance gobe. Kar ku manta ku danna subscribe tare da ƙararrawar sanarwa ta yadda za ku dinga samun abinmu daga zarar mun ɗaura a kan lokaci.